Za mu kare sai na Abubakar ne mu zama nasirul haqqi bil haqqi. Sai wata tsinoyi mu zuba su. Bayan ga riwayoyi da sun isa mu kare su. Ai kamar wannan zance a ce ba za a ba shi takarda ba. Ya rushe Qur'ani. Ya rushe har annabi sai an ba shi takarda. Kuma ga ta ba isnadi ba bayanin rawi. Ba addini zai zama wasa. Abubuwan jama'a da Allah.
Za a ɗauko a mota? A ina suke buɗe mota? A boot ne? A ina ne?
Ba hanya. Waɗannan ahadisu Malam Abubakar na Ibn Asakir. Kar ku ziyarce su, kar ku duba su, kar ku je. Sun tsare ta hadisai. Dan ya kuma ke bayanin haƙƙin musulmi kan musulmi.
Ni akan kalla. Ni ina magana guda ɗaya akan kalla.
Kuma ban jin cewa
Akan kalla. Ni ina son ka saurare ni.
na daga cikin ridda zagin sahabi. Ba na jin akwai malamin da ya taɓa rubuta. Sai wanda aka tuga ce kamar nan na Aisha kuma sai ji Ali. An ba wani sahabi da zagin sai yake halatta illa zunubi. Ban kuma jin akwai inda zunubi yake halatta waɗannan abubuwa. Da hadisin da kaga ba a bayanin isnadin sa. Ya rubuta Qur'ani, ya rubuta sayawu da hadisi.
Ina nace akan kalla abin da yasa Ka saurare ni akan kalla.
Ya halatta haƙƙin musulmi. Ina jin ka.
Abin da yasa ga na kawo shi saboda duk malaman da na ji sun yi magana akan wannan ɓangaren sun kawo shi.
Sun faɗi hukuncinsa, sun faɗi matsayinsa.
Misali Alƙali Iyad Alƙali Iyad a cikin Ashfa ya kawo shi guri guri a cikin littafin.
An lazumta masa dole ya kafa hujja da dalili ko shine alƙali. Kuma ko alƙali ya kawo maudu'in hadisi sunansa maudu'i.
Eh, a to ai to ai ni wai ni akan kalla ina son tambaya guda ɗaya dan Allah. Yanzu misali kamar da ya zamanto ana neman a halattawa su masu zagin sai na Mu'awiya su zage shi. Ina zo ai abin da yasa na yi wannan abu wata da kai ba ka tambayi ba isin me yasa wannan abu a gaba na ji yara suna tsine wa abu.
Annabi ne tsine mai.
To ka ji ba ka ce kuma baka zagin sa.
Annabi ne a tsinuwa wannan annabi ya faɗa daban zagi daban. I da saƙon annabi zai zama zagi ba.
To a ina annabi tsine wa abu?
Muna tafi.
A'a, ai ga yanzu aka yi.
Ai muna tafi, ai tsaya mu gama mana karatu duka.
Ai ba za mu gama wannan ba dan sauri nake yi.
Ai gurare ne ba adadi.
Ba zan gama wannan ba wallahi.
A wanda annabi ya ce masa madaukin tutar bid'a. Awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya.
To kuma waye ayyana cewa shine annabi ne ayyana abu?
Annabi a gurare da yawa.
To kamar ya aka
Min fi'atul bagiya yaqulu ila janna wa yad'una wa ila an-nar atun ala abwabi jahannam man ajabahum qad.
Su ne
Su ne Muawiya.
Kuma Mu'awiya akan kallon. Ina son ina zuwa akan kallon.
Su ne Muawiya.
A fuskanci wannan abin da kyau.
Wannan annabi ya ce masa makirayi zuwa jahannama wanda duk ya bi shi zai shiga.
Yanzu misali mutanen da suke tare da Sayyidina Mu'awiya gaba ɗayan su duka ɗan Iran.
Muna tafi da wannan kalma, ai akwai ciki ma kayi wasu maganganu.
A'a, yo ai ina zuwa, ai ba za mu ƙare ba ne saboda tafiya zan yi.
Waɗanda suke tare da Muawiya
Yawwa.
babu wani mutum ɗaya mazmuni. Dukkan su babu ɗaya mazmuni.
To, eh, abin ya
Shi ne za mu zo kansa.
ai ni san ka gaya mun saboda abin da yasa ni yanzu abin da ke so akan kalla lokaci zaka ban dan wannan ba zai yiwu ba duk gaba ɗaya mu karanta shi To ba matsala, ba matsala.
Za mu zo, ai zan gaya ma za mu zo. Ai saboda yanzu ka ga baka yanzu dai ka ga wannan hadisin maudu'i ne. Ka ga wannan hadisin maudu'i ne Malam Abubakar. Ka rushe hadisai, ka rushe Qur'ani da maudu'in hadisi. Mu taho ai ita bata ko duk duniya ta bar annabi ta bata.
A ba ni kaɗai na rushe ba, ina gaya maka ni na bi malamai ne fa. Eh, ai kuma yanzu duk duniyar ne aka yi wannan nake gaya maka.
Babu maganar duk duniya wallahi ko kaɗan.
Wallahi duk duniyar ne dan ban da kai ban taɓa jin malamin da ya faɗi wannan magana ba.
Yanzu kana faɗar Hassan al-Basri na gaya maka magana sa kan Muawiya.
Eh. To amma me ya ce ni abin da na karanta ga abin da yake faɗa.
Wataƙila ya sanin ka ne, Ya sanin ka ne.
Iya sani na ga abin da yake cewa ya ce wani abu ne wanda shahidahu ashabu Muhammadin wa jibna an ko wa alimuhu wa jahidnahu.
Hasan al-Basri hatta
To ka
Ashabu Muhammad wannan magana suka dina maganar Muawiya.
Saboda
Saboda hadisi ya zo akwai sahabban da za a ware a kora su ta.
Kuma da shi a ciki.
To suwaye? Abubakar ne? Dan biyu ne.
Akar kallah.
Ko ya zama wadancan ko waɗannan. Suwaye to?
Tambayar da nake yi.
Lai zadan rijalan an hau yana cikin Buhari gu 25.
Suwaye? To shi Buhari ne ya rawaito kuma Muawiya sahabi. Ta guri uku ya rawaito
To ai dama shi ba cikin sharadin su ba mutum ya zama dan aljanna.
Me yasa annabi Tirmidhi ya faɗa ya ce annabi ya faɗa a cikin isnadin cewa la tamassal nara musliman ra'ani.
aka faɗa? Yace me? Yace me? Yace me? In jiwa.
In ji annabi.
In jiwa.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ne mawdu'i.
Wallahi ya zai mu To akar maka Allah.
Hadisi ne mawdu'i. Za mu zo kansa.
Ina zuwa hadisin da ina zuwa.
Amma dai yanzu abin da nake gaya Magana da kace sahabi ne.
Ai karewa zan yi.
Kana da nassi ɗaya da ya ce suhuba shar'i ne na imani. Abdullahi dan Ubay dan Salul.
Ba sahabi ba ne ba. Allah ya faɗa wannan Qur'ani.
In jiwa.
Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu fasiquna.
Duk littattafan da to shi wannan littafin da ka ɗauko wannan littafin da ka ɗauko sa isaba ka duba ciki zaka gan shi a cikin tarjumar sahaba.
Allah ne faɗa. Wannan kuwa cikin labari aka samu wannan zancen. Eh. Ai wannan Eh.
Har kusu dan Zuhair Zulhuwaisira annabi ya tabbatar dan wutar yana cikin isaba.
To ai wannan kuma ba shi Ibn
Rajjal dan Unfuwatul da shi ka kafa hujja da shi ka ta'arifin.
Ai in na kafa hujja da shi, yanzu
Yanzu ka guje shi waye ma ta'arifin sahabi annabi ne?
To akan makalla sai Buhari ya rawaito ni ma na kama Buhari ya rawaito wannan magana.
Yanzu idan ka rushe sahaba abin da zan ce maka abin da zan ce maka kana rushe isaba kana rushe isaba.
Ai ba sharadi ba ne. Buhari ba mutum ba ne. Ai ba sahabi ba ne ba. Ka gane ko? Sannan shi kansa Ibn Hajar ba sahabi ba ne. Ko ba haka ba?
To yanzu kenan ashe za mu iya tauna maganar su.
Dole ba wannan Ibn Hajar da sauransu A wannan ai shi ya faɗa wannan ko ittifaqi ne baki
Kuma yanzu ka ce mun malamai ne suka ba zan yi magana ba. To kaga shi kenan. To yanzu mu je. Alhamdulillah tun da
Ahlus sunnati wal jama'ati ala wujubil kafi amma shi gaban sahabati.
Zuwa
In ji Sid Abdul Qadir ya jero sai ce Aliyu wa Aisha wa Talha wa Muawiya
Duk wanda ya faɗa. Mu za mu mu muka san shi Abdul Qadir. Dan mu ne ka.
To ai kan Allah
Wannan magana Allah ce ma in ka liƙa mana ita zan ce zaka da babu ma'rifatu sani shi ma kadira haka take.
A'a wannan ba wannan Mu wannan magana muke.
Babu shi a ciki. A'a akwai shi a cikin littafin ko babu?
To akan Allah yanzu ina aka cire wannan
Yanzu kana nufin abun bakadiri Allah saurayi ne, Allah akan al'arshi yake, Allah ya harɗe, Allah yana magana da harafi, Allah yana da nauyi, Allah yana sauka yana hawa, da akwai algunya. Da Allah alaihi murtala ku daina ɗauka abun nan. Ba haka muka yi ba. Wani wannan babu kadirin da yake kan wannan. A gun mutum yana ki da kafiri da ko ba ta shan mutane. Ya kama aje wannan gefe. Yanzu mu taho magana ta gaba Muawiya ya rubuta da raka an ce malami.
Ji haka ba.
Akwai malanta a saba wa annabi.
To Abdullahi bin Abbas haka yake. Abdullahi bin Abbas Haka yake.
Tsaya. Inna qad sahiba Rasulullah ai magana sahiba su abun sahabbai. Musamman Abdullahi bin Abbas a littafin da ka duba na haitami ka duba ka ga magana ɗin. Ɗayan ku yakan ce na abuci annabi baba na abuci annabi a halin bububin da yake tura kashi ya fi shi. Wannan ya inganta daga shi yana cikin wannan majmu'ul da ka kawo. Kaga kalmar sahiba ka aje ta. Annabi ya faɗi min man sahiban wa ra'ani la yuzadanna fa qulu ila an yuqalu ila fa qulu fa qulu fasuqan fasuqan.
Akan kalla, wannan hadisin, Wannan hadisin
Wannan hadisi mutawatiri ne.
Ai ba zan mutawatiri ba. Mutawatiri lafazi ko ma Ina da magana Ina zuwa.
Saka kalmar kalmar suba kan ka ɗauko kalmar suba a nan ba ta da gurbi.
Wannan hadisin fa ni fa ina da magana shi wannan da kake kawo da shi ina da magana Sahabi nan fa ban yadda da wannan magana lafazin.
Dan haka ni yanzu tambayar da nake kafin mu tauna. Wanne?
Shi wannan na eh, ƙwarai da gaske.
Na cikin Bukhari da Muslim Ba kuma
Lafazin ya saba da wannan abin da kake magana.
Kaje kai kai ta dora mutane kan cewa ka zo ka yada abin da yake cikin sunna baka yadda da Bukhari ba.
Saboda ina zuwa ina zuwa. Ba wai ban yarda da shi ba.
Shi ma dan shi'a ne Bukhari.
Yanzu hadisin iyayen manzo da musulmi duk mun yarda da shi da ni da kai.
Ah. To ai shine yanzu abin da nake son in tabbata maka da cewa wannan abu wannan magana da kake wannan matsaya ka ji.
Mun yarda da Tabbataccen hadisi ne Ai akwai abin da duk abin da ya zo ya zama To me yasa?
zama bai tabbata ba. Saboda Hammadu dan Salama.
To ai amma dai Duk istinadin sa dai ƙarshe akai masa hasanan hadisi.
Muktalid ne. Ba hasani ba ne wallahi.
Me yasa?
Hadisan Hammadu duk anya da su ban da wasu abada domin ya samu tabin hankali.
Hadisan sa duk mawdu'ai. To saboda ya zama mawdu'i.
Kuma yana da rabibi da yake masa das.
Wannan
Zaka ɗauke mu zuwa wannan. Yanzu ban mu tafi zuwa mun ɗin ɗinka. Ka hujja da cewa wutiri ɗaya alama ce ta fito ma'ana saba wa
A ba ni ne kamar Abdullahi bin Abbas ne ba.
Ibn Abbas bai shaide shi ba.
Wallahi ya shaide shi.
Jirwaye cewa ya dawo fa innahu qasai fa innahu qasai Rubba hamil fiqhim ghairu faqih.
Ya ce fa innahu faqihun. To ai ba matsala ba ne ba.
Wannan Ka taho gaba.
nan dai ba hamil fiqhin ba ne. Faqihin ne yake masa ai ba hamil fiqhin yake masa faqihin.
Lam nara hu yusalli hadhihi salata allati tusalluna. Ko ta sallace.
Ya ga kuna yin sallah bayan la'asar. Wanda mu mun ga ba mun zauna mun abokan manzo Allah ba mu ga ina yin wannan sallah.
Shi ai na ga annabi yana wutiri da raka'a.
Akar masalla.
A'a.
Abin da nake so da
A ina ya gani?
A wannan sai ka tambayi Abdullahi bin Abbas, domin shi ya shaida lokacin da ya bashi
A tsaya, yanzu dai magana kai ya ce sallah sharadi annabi ba sharadi Ibn Abbas ya tabbata.
Eh, a babu hadisi.
Ibn Abbas wannan na yi babi dan kakka cinye lokaci.
Eh, ani ma
Na yi babin ma'anar Ibn Abbas. Ibn Abbas yayi bayani Muawiya jahili yana cikin Tabarani.
To ba matsala.
Hadisi sahihi ya ce Muawiya dan biɗa ne. Muawiya jahili ne. Wannan hadisi yana cikin Tabarani.
Idan
Saboda haka idan ya faɗi wannan magana, ya tabbatar da wannan.
idan Abdullahi bin Abbas Shi sahabi da sahabi. To mu dan baya idan dai da muna da wato
Mu muna magana annabi ne, magana annabi muke.
A kai ba kace Abdullahi bin Abbas ya ce masa jahili ne, ya ce masa bani, ya ce masa idan ya gaya masa, idan ya gaya maka ina da matsayin da zai gaya masa, amma mu ba mu da wannan matsayin.
Kai ka ce a nan Tunda ka da ya faɗa, ka ɗauke wannan kalma.
Ba mu da shi wannan.
Sai ka ɗauke.
Wannan ai sai ka goge a cikin
Abu na gaba kenan. Wannan fa ba muƙabala muka zo.
Ai na sani. Akaram kallah.
Ina son za ka fuskanci muƙabala mai tsanani kan wannan, amma ka ji ta dan ka san me za mu tattauna da kai.
Ina ji, akaram kallah.
Abin da ka kawo hadisin da kace cikin Kitabul Fawaid da hadisi na 959 daga Huzaifa, bayan ƙaurata za a yi wasu tiba-tibai, amma an gafarta su saboda zaman su. Waye wato shi?
Amma ne zai
Ne isnadin sa? Ya kamata ka gane isnadin.
Eh, akwai To isnadin ya yake?
Ni na bi maganar na Maudu'i.
Me yasa? Waye a cikin ya zama
Saboda wadda'ai da suke cikin isnadin.
Waye a cikin da akaram kallah? Waye maudu'i guda Ni wallahi na duba.
Kai baka duba ba? To,
Amma ina son ka gaya min maudu'i mutum ɗaya da ya zama To.
Zan tabbata maka. Za ka sha mamaki.
To ba matsala kan ni dai yanzu ina son akaram.
Abu na gaba.
Za ka ji.
Abin da ya sa nema wannan.
Ka saurare da kyau.
Wallahi Abubakar.
Na.
Wallahi.
Na akan kallah.
Kimar mahaifinka ta sa hannun kira ka ne zaman.
Gaskiya ne.
Amma wannan shirbucin da ka shiga, inda wani ne a yan Tijjaniya yi, da na sa shi ya zama masabba fi uyunin nas.
Gaskiya.
Kimar mahaifinka ce ta sa.
Haka ne.
Kuma kai ka san ba sa'an magana ta ba ne kai.
Na sani, na sani.
Ka shiga rediyo ka cakke ta ni.
Ai ba kai da kita ba. Ai na gaya ma.
Mahaifinka ya sa ka a mota ka ɗauko shi ya zo ya nuna maka kima ta. Ka daka ta yin iskan gari saka ka shiga rediyo kai mun wannan abin da kai.
Wallahi ni aka kallah ba kai ne ba.
A littafin ka kai babi ka kai bayani.
Duk wanda ya zagi Kwarai da gaske. Mutane duk wanda zai sahabbai.
Maganganun annabi ne zagin sabai? Ka ƙi ka zo ka zauna da ni?
Ba
Baka karanta littafin ba, baka shaidi littafin ba? A littafin ka? Ka taɓa zuwa ka zauna da ni? Ka nuna min maganganun ma'aikin Allah? Yau in Bashir yayi wannan, ko Shehi yayi wannan, ko Nura Arza yayi wannan, ko Dan Far yayi wannan, kata kata da su. Wanda ba za su iya magana ba dan ba maganganu ne na wasa na kawo su ba. Yanzu ka kawo malam ya ce maqawiyatu mu tafi ƙarshe. Ai man ila hukuni kar sa rufa. Man ila al-hakami. Hakamu baban Mu'awiyah al-Aslami sahabi ne mutumin Madina. Dai musulunta tun kan a hijira cikin ashabu sufa. Kace Mu'awiya ake. Kuma kai rufu'a akai kaga kuma fata ce. Inda ka faɗa a littafin da kyau. Kuma da wasali Mu'awiyatun ay man ila al-hakamin tama. Kace ila al-hukumi kuma ka cire alif da lam kace ila hukumin ta. Dan ka mai da shi sifa ka da shi daga suna. Magana ta ƙarshe yanzu idan muka koma maganar Shehu Ahmad Tijjani da ka kawo a cikin wannan littafin, Malam Abubakar ne kamata kai. Ai kamata yi a ce maganganun da na faɗa waɗanda yanzu kai da kanka ke faɗa in sahabi ya aiki bambancinsa kamar kaɗa ne da rafan tururuwa. A kuma littafin da ka faɗi magana aka ce wanda ya karanta min Azharar Jamila kafa ɗaya na da ladan ibadar annabi 70 dukkan su mursalai. Kuma ga sahabi a nan ka zo kana wannan magana kanka, bai kamata ka fara raddin wacce Muawiya ya kai kashin annabi, aka wulaƙanta annabi, aka ce annabi 70 ya man Azharar Jamila
Eh, wannan ai wannan dama wada'anci ne.
To amma yana cikin littafin da ka faɗa mu.
A to ai ba duk abin da ke
Har a Jawahirul Ma'anin kuma an ce a cikin Musa da Rakoji sai ka tsaya ka yaƙi wannan barnar da take tare da kai yadda na tsaya na yaƙi wadda take cikin Qadiriyya.
Gaskiya.
Amma wa zo muna kare Muawiya ga annaba an keta su. An ce wanda ya taɓi Tijjaniya daidai yake da annabi 70. Yana cikin littafin da ka ciro wannan magana. Ka zo kana kare Muawiya. Cewa aikin Muawiya ninka namu, amma an koya mutane aikin ya manza da Jamila tana daidai da annabi, aikin annabi 70 yana cikin littafai ba wanda ya musa.
A yana cikin dai wannan littafin.
Wa ya taɓa musawa?
Duk wanda
Wa ya taɓa musawa da aka da ka fita yanzu ka shiga kai wannan ba an san baka tare da su ba.
Su suwa?
Su wannan maganganun da aka yi da ka shiga ka musa. Amma ya kamata an kewaye an keta annabawa an wulaƙanta su. Ka ce Dalha an kashe shi a Siffinu, Zubairu an kashe shi a Siffinu. Dan ka juya magana. Me ya haɗa Dalha da Muawiya? Me ya haɗa shi? Dalha a Jamal aka kashe shi.
Zubair.
Zubairu a Jamal aka kashe shi. Ka raya su ka kai su Siffinu. Haka ake shiryarwa.
Ka ce in na mutu ka a duba ni, in ban da lafiya in na mutu ka a jana'iza.
Ai aka magana sai ka ɗaukar magana kake kana cewa kai na
Akan Muawiya Muawiya duk magana da na faɗa kan Muawiya a nan ta zo, ka duba muqaddima ta biyu.
Gaskiya ne.
Haka.